To kuma ba an yi amfani bayan an ce su banda amfani da Saddam, kuma sun yi amfani da Saudi Arabia suka auka ma Yaman, aka yi ta barna. To amma duk ƙarshen barnan nan duk waye wane ne zai cutu? Duk su suka cutu. Da ƙarshe ainihin bayan an gama na Iran ɗin, an gano cewa duk gaba ɗaya ma ƙarshen ma su America da suka ga sun yi ba su ci riba ba, su suka je suka rataye Saddam ɗin. Sun tare karam. Yanzu kuma Iraq ɗin ta da Iran ɗin an zama abu guda. An manta yaƙin. Nasu abu da yake su can suna akwai ƙa'idan ana bin umarnin Ayatollah. Saboda haka sun ce haramun ne ga mumini ya kashe mumini ɗan uwansa. Saboda haka lalle duk wanda ya ji yaƙin ana bin to za mu iya kashe su kashe lalle ba zai halatta mutumin. Ana gaya masu sojojin Iraq haramun ne duk da ka je kai kisan kai, sunan ka ka kashe ɗan uwanka musulmi yau don kuma ya haramta. To dun mu gargaɗi masu zumuɗin za su je su kai ma Nijar hari, su sani cewa ainihin za su yi babban kuskure. Yawa, ba su yi babban kuskure, ba mu fatan ya auku, amma in abin su yi ne sun yi, za su yi ma makiya aiki ne, kuma in ba za su burge makiyan ba, ƙarshe yadda aka rataye Saddam, shi ma wanda zai wannan agwalagwan din haka su rataye shi. Ga ba su ga amfanin shi ba, ya gama amfani, kawar da shi an gama. Tun kuɗa shi za su je barna, shi ya ɗauka zai zama gwarzo ne. Yanzu an ce ya katsa ruwan lantarki, ya kuma rufe boda kan iyaka. To ai duk wannan bai da iko ma yayi wannan bisa ka'ida. Ba an ce za a yi demokuraɗiyya ba ne, zai kai demokuraɗiyya ne Nijar ba? To demokuraɗiyya ne ba shi daman ya katse wutar lantarki? Wutar lantarkin nan waye katse ma? Sojojin da suke mulki ne katse ma ko mutanen Nijar? To mutane suke amfani da shi, kuma ciniki ne aka yi, ai yarjejeniya ne aka yi, suna biya ne, ba kyauta ake ba su wutan ba. Kuma ECOWAS ba military alliance ba, ainihin ƙungiya ce ta tsaro na soja ba. ECOWAS kamar su ne economic community, ainihin a sha'anin tattalin arziki ya haɗa, ba yaƙi ba. Ba inda aka rubuta a cikin charter ɗinsu za su kai yaƙi, ba aikinsu ba ne. Amma yanzu aka zo aka tara wasu ne wai da sunan ECOWAS ne. So kuma sun fara tunanin wai Najeriya ne da Nijar ma za a yi faɗa. Allah ya sauke wannan daidai dai. To kun ga wannan ainihin muke cewa to ba mu da makamin da ya wuce riko da Allah Ta'ala, mu koma ga Allah Ta'ala. Alhamdulillah, na ga a Nijar din masu mutanen Bazoum an nuna su, na gan su wani clip an nuna su suna karatun Alkur'ani, duk an tsara ana sassauke Alkur'ani, ana addu'a. Sannan sauran ma mutanen su ma ana ƙwarin ita ma Nijar din araba ta biyu, akwai mutanen Bazoum da kuma ba na Bazoum din ba, ana son su ba a yi faɗan cikin gida. To duk inda mutanen sun saba yin haddasa wa'annan fa, ko ina suka je sai su je su haddasa faɗa irin wannan faɗan. Ba namu ba ne, suna so su ɗibi arziki ne, arzikin da ke nan da wanda ke can. Dama nan suna ɗiba ba su biya, suna ɗiban mai, suna ɗiban wa'insu ma'adinai masu daraja, suna ɗiba a Borno, sun haddasa wani abu shi Boko Haram, suna ɗiba ma har Sokoto, duk suna ɗiba uranium ɗin da ake ɗiba a Nijar, akwai shi a Sokoto. Tuntuni su suka gano tun 1970. Yau tsakanin 1970 shekara nawa kenan? 60 kenan ma ko 50 kai, 50 da 70, yau 53. To tun shekara 53 da suka wuce suke ɗiban uranium a Nijar, ba su biyan ko kwabo. A ba Sokoto, a ina nace? A Nijar. A Nijar su Faransa suke ɗiba, suke shi da shi suke samar da wutar lantarki a ciki. To ba su biya. To lokacin bayan ƙara yaƙi 1970, shi gwamnan arewa maso yamma na lokacin, Usman Faruk, sai aka kai mishi takarda, shi na je yana faɗa, aka ce sa hannu wai duk ma'adanan da ke arewa maso yamma zai zama na Amerika da Ingila. Sai ce shi ba zai sa hannu ba. Ya ce me zai ba za a sa Rasha ba? Idan farko ya ce musu wani ma'adinai ne za a ɗiba, suka ce aka sa a sanu ma'adinai kawai, an ba mu dama mu ɗibi ma'adinan Arewa maso yamma. Sai ce ba su ma'adanai za a ɗiba, suka ce ka sa ma'adanai kawai, ma'adanai abin da suke ƙarƙashin ƙasa. To sai ya ce to kuma to in haka nan ne a sa da Rasha mana, saboda ku Ingila da Amerika kun hana mu makamai lokacin da muke yaƙi, jiragen saman yaƙi wanda kun hana, kun ƙi sayar mana. Sai Rasha ta taimaka mana muka ci har muka kai ƙarshen yaƙin nan. Saboda haka in za a yi, suka ce akar a sa Rasha. To shikenan, sai ya ce shi ba zai sano ba. To sai daga baya shi yake cewa jakadan Rasha a Najeriya sai ya magana da shi, ya ce ka san dalilin yasa, ka san abin da suke so su yi maku? Ya ce sun san in kuna da ƙarfi nan gaba za ku zama kuna da nakiliya ne, don a nan wurin akwai uranium a ƙasa. Ashe kaga sun sani kenan, suna so ne kada ku nan gaba ku zama kuna da ƙarfin nakiliya saboda kuna da uranium. To ya ce kuma ka san abin da suke so in kun sa musu hannu? Ya ce suna so ne ku sa musu hannu yarjejeniya cewa wurin su kawai suke da haƙƙin su ɗiba har na tsawon shekara 200. Ya ce to ba kuma za su fara ɗiba ba sai bayan shekara 100. Kaga yanzu mun shekara 53 ko? To kaga sa sauran sai sauran shekara kamar 47 su fara ɗiba kenan. Ya ce to sai ce lokaci suna hangen nan gaba ne. Ce to kaga mutanen tuntuni zama sun san akwai wannan ma'adinan, wannan abin da suke ma'adinan akwai shi arewacin Najeriya. Yanzu in suka shigo suka haɗa yaƙi, to za su yamutsa duka ƙasashen ne gaba ɗaya, su kashe kowa da kowa, su zo su ɗiba arzikin. Da Nijar ɗin da Najeriya abu ɗaya ne, duk maƙiyansu ne, wayanda ba su so ne, musulmi ne, kuma ƙarƙashin ƙafafunsu akwai dukiya, kuma dukiyan suke suka zo ɗiba. Kuma wannan Macron ma ya faɗa ma a sarari, ya ce su ba su taɓa yadda su rasa abin da suke samu daga Nijar ba.